Wani babban jami'i mai magana da yawun Khatam al-Anbiya, babban kwamitin haɗin gwiwar sojojin Iran, ya yi barazanar cewa ƙasar Iran na iya kai hari kan bankunan Isra'ila da na Amurka wanda ke yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin ramuwar gayya kan abin da ta ce wani hari ne da aka kai kan banki a cikin Iran. Jami'in Ibrahim Zolfaghari ya bayyana haka ne a wani saƙo na gidan talabijin na gwamnatin Iran, inda ya gargaɗi ga mutane a yankin da kada su kusanci bankuna daga nisan kilomita 1, yana mai cewa wuraren na iya zama makasudin hare-hare na Iran. A cewarsa, hararen da abokan gaba suka kai kan cibiyoyin tattalin arzikin Iran ya baiwa Tehran damar kai martani kan cibiyoyin tattalin arziki da bankunan da Amurka da Isra'ila ke da hannu a cikinsu a yankin. A lokaci guda kuma, kamfanin dillancin labaran gwamnatin Iran ya rawaito cewa an kai harin kan wani gini na bankin Sepah, wani bankin gwamnati da ke birnin Tehran. Rahotanni sun kuma nuna cewa a ranar Talata wasu kafafen watsa labarai na Iran sun bayyana cewa an samu tangarɗa ayyukan bankunan Sepah game da Meli, wanda dukkaninsu manyan bankunan gwamnati a ƙasar. Masana harkokin tsaro da tattalin arziki na gargaɗin cewa duk wani hari da zai nufi bankuna da cibiyoyin tattalin arziki na iya tsananta rikice-rikice da ke tsakanin Iran da ƙasashen yammacin duniya, tare da yiwuwar jefa tsarin hada-hadar kuɗi a yankin cikin rudani. Har yanzu dai ba a ji wani martani kai tsaye daga Amurka ko Isra'ila ba kan wannan barazana, yayin da hankula ke karkata kan rikicin da zai iya faɗaɗa zuwa sabbin fannoni na tattalin arziki game da harkokin banki. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, ABM Hausa International.